A yau shirin namu na Daga Majalisa zai yi duba ne kan yadda aka yi muhawara mai zafi a Majalisar Tarayya wadda ta gudanar da ayyukanta bayan cika shekaru 3 da fara wa'adinta. Masu sharhi da ƙungiyoyin fararen hula sun yi nazari kan ayyukan majalisar, inda wasu suka yaba da yawan dokokin da aka zartar da kuma sauran amincewa da kasafin kuɗi da wasu muhimman buƙatun gwamnati. Sai dai kuma wasu na ganin har yanzu majalisar na fuskantar ƙalubale wajen aiwatar da cikakken aikin sa ido kan ɓangaren zartaswa. Muhawarar da ake yi a yanzu dai ita ce ko majalisar tarayya ta cika abin da 'yan Najeriya ke tsammani daga gare ta bayan shekaru 3. Shin ayyukan da take gudanarwa sun yi daidai da abin da 'yan Najeriya suke buƙata, musamman ma a fannin sa ido a ayyukan gwamnati da tabbatar da gaskiya da kuma riƙon amana? Wannan batu na ci gaba da jan hankalin masana siyasa, da ake ganin majalisar za ta iya ƙoƙarinta wajen ci gaba da ayyukanta. Da amma shin bayan shekaru 3 da fara wa'adin majalisar tarayya, kuna ganin ta cika abin da 'yan ƙasar nan suke tsammani da gare ta, ko dai har yanzu akwai babban gibi a aikin nata? Ga ƙarin haske daga bakin Kwamar Umar Hamisu Ƙofar Na Isa, shugaban ƙungiyar ta Satsak a jihar Kano.
To ai giɓin da wayannan 'yan majalisu suka bari ba ƙaramin gibi ne ba, domin wato ayyuka da ya rataya a kansu. A yanzu fa majalisar nan ta ci kusan kashi 75 cikin 100 na wa'adinta, kuma yanzu an zo kakar zaɓe. Da haka ni ina ganin wato lokaci ya ƙure mata, kuma a abin da ta yi a baya ina tabbatar da cewa mu da muke bibiyar ayyukan majalisun nan da kuma gudanarwar gwamnati ba za mu iya ba wa wannan majalisa ta 10 makin da ya kai wato maki 25 cikin 100 na ayyukan da ya kamata ya ba. Tun farkon tsarin gudanarwar shugabancin majalisar na aka fara samun matsala, aka tsora wa'inda suke da guntun kashin rashawa da cin hanci a cikin wato tarihin kujerun da suka riƙe, musamman majalisar dattijai. Majalisa ce wata kasance majalisar 'yan amshin shata, kai idan akwai abin da ya fi 'yan amshin shata ma wannan majalisa ta kasance. Ayyukan da ya kamata su yi na bin diddigi na ayyukan da ɓangaren zartarwa yake, an gaza ta wannan ɓangaren. Yau mu kalli masifar tsanantar matsalar tsaro da yawa Najeriya katutu, majalisa ba ta yi wani abu na a zo a gani domin ganin an samu sauƙin matsalar tsaro, wanda shine babban abin da ya fi ciwo al'ummar Najeriya tuwa ƙwarya. Abu na biyu, ta fuskar tattalin arziki, 'yan majalisun nan ba su yi wani abu wanda za a ce gashi nan a tartibin abu da aka yi domin wato haɓaka da bunƙasa tattalin arziki, rage hauhawar farashi, daidaita wato canjin musayar kuɗin Najeriya, durƙushewar darajar kuɗinmu na takardar kuɗin naira, kazalika matsalar hauhawar farashin man fetur. Duk majalisar nan ba ta yi wani abu gagarumi ba. A baya a majalisar nan, ita wannan majalisa ta 10 an zarge ta da yin cusan kuɗaɗe da suka kai kusan sama da tiriliyan 2, amma ba a yi wani abu na bincike. Kazalika sai ma yau wasu a cikin waɗanda suka bankaɗo wannan badakar da aka yi, a ƙarshe abin ya tafi yaji da kujerunsu. Abubuwa da yawa sun faru wanda ya kamata a ce majalisa ta saka ɓangaren zartarwa waigi, amma ta gaza yi. Wato har yan wasu 'yan majalisun ma na ɓangaren adawa suna zargin ana kashe musu microphone a yanda suka tashi za su yi wata magana wadda take wato sukar ɓangaren gwamnatin wato mai mulki. 'Yan majalisu da yawa suka fice daga jam'iyyunsu na hamayya, sama da 'yan majalisu 100 ne suka koma ɓangaren jam'iyya mai mulki. Kenan an yi tsarin toy to na mai na abu ɗaya ne ake gudanar da shi. Don haka gaskiya ba wani maki da za a ba wannan majalisa akan cewa ta yi wani abu gagarumi na kawo sauyi ko kuma wato tallafa tsarin mulki na demokuraɗiyya.
To baki ɗaya da haka kuma shirin Daga Majalisa na wannan mako ya kammala, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.